A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan jarida, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Abdullahi Gumbi, amma an sani na da initial suna AA Gumbi. An haihe ni a garin Gumbi a ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko. Na yi karatu na firamare a garin Gumbi. Daga nan ni je mun ci jaraba, ni je Kaura Namoda Teachers College. Bayan mun ƙare Teachers College, sai to muna aiki na yaƙin karantarwa na gajeren lokaci. Da nan kuma Sokoto State Polytechnic Birnin Kebbi 1980. Daga nan mun ƙare 1983, ni dawo na aiki da Sokoto State Agricultural Project, ana ce mai SARDA. Ni aiki a wajen shekara 5. Bayan lokacin ni ƙara aikin, bayan na fara aiki da su initially, sai ni je Kadi Poly ni HND a fannin accountancy. Daga nan dawo gare su, dama sun tura ni in service. Na dawo ina aiki da su. Bayan na taɓa aiki da su shekara 3, sai ni transfer of service ina daga SARDA zuwa Sokoto State Ministry of Finance a 1992. Ina nan ta da Sokoto State Government da mukami daban-daban. Ina deputy director lokacin da na fara na Ministry of Education. A 1993 an ka buɗe Teachers High Board, an ka min director finance and admin. Ina nan, nan kuma min transfer zuwa Ministry of Commerce. Ministry of Commerce ni ina director finance. Daga nan kuma ni daga zuwa Arabic Board. Arabic Board kuma duk ina director finance. Daga nan kuma Ministry of Agriculture, a duka dai matsayin director finance and admin. Daga nan kuma ni kuma health, ina director. Daga nan kuma siyasa ta yi, an kai min, mun kai lokacin DPN da UNCP, an kai min, an ce na shiga cikin harkar siyasa, an kai ni SOSCO akan matsalar kamar punishment dai. To amma Allah da iko ne da rahama ta yi, kana ganin kawo mutum sheri sai zama alheri. Lokacin da zo SOSCO, ko albashi ba su iya yi. Albashin su ma suna da arrears wajen albashin shekara ɗaya da watanni ma ba su biya ba albashi, don kashe wani kuɗi suke. An kai ni can ko ni zo table ɗin da an kai ni zo akan matsayin ina director finance a level 15, an kai ni can inda accountant yake, dan level 12. Ce dama haka Allah yake, inda Allah ka zo sai ka zo, sai ni je wurin. Amma ka san shi game da Allah da al'amarin shi ga Allah, sai wurin ya gyaru. Tun gyara wurin an ka zama muka biya albashin shekara ɗaya da watanni. Da nan albashin mu 15 ga watan mai albashi. An ka gyara wuraren, Allah sa kuma na samu aiki a NEPA. That was 1999. Ana faɗin sakamakon zaɓe na Bafarawa da Alu, wanda mu kuma DP muka yi, mu kuma PDP muka yi. Sai Allah ya miƙe dogon ana ni ya kunta mini, sai Allah ya cire riga ma. Sorry. 1998, bayan ƙare HND, a 1975, 1995, ni je muka yi mafisa na PGDM. Muka yi PGDM 1996, ni je ni masters ina a nan Usman Dan Fodio. Mun ƙare 1978. Abin da ra'ayina dai tun 1929 ba kashin kaina ba ne kawai ni ce na son takara ba. Mun samu wani wuri ne a can Abuja. Mutane sun ga irin hidimomin da ni na taimaka ma matasa da kuma al'ummar jihar Sokoto na ta sha'anin addini da kuma al'umma da kuma sha'anin matasa, samun musu aiki da kuma ba su dama su je su yi karatu. Suka ce amma irin wannan bai kamata ka koma gida ɗaya ka zauna ba kuma kama sana'a ba. Ya kamata ka zo ka shiga siyasa, ka samu damar da za ka taimaka ma al'umma. Dama kana da wannan ra'ayi, ka samu matasa da suke da matasa da kuma mutanen al'umma da kuma addininka. To abin da ni ce to haka ne, ban da niyya ɗin, amma ka zo da mutane na son abu, kuma an ga kana iyawa, kuma an ga ka fara taimaka mutane, dama ita siyasa da taimakawa ne ko shugabanci taimakawa ne. Kawai ni ce to shikenan, a shekaran sun ne to takara 2019 an kai primaries da mu, Amma wanda sun kai an san kawai, alhamdulillah, shigowa ta farko da samu karbuwa ya kai an tika muna an kai kidnapping ɗin ƙuri'a ta don ana robbery na ƙuri'a an kai ko kidnapping. To an yi robbery na an kai min tika mai don ba taɓa ma kuɗi irin wannan ba. Inda za a tuwa a ce ga delegate bai zaɓe sai dai gaba gare ka ga agent ɗinsu a ce dafa nan, dafa nan, ko kai karatu ko kai kana da matsayi sai ka dafa gaba ga mutum. Ai ga robbery kidnapping ne ma wallahi. APC bana. APC ga gaga ko an ka to amma an kai har mutanen garin Muhammad delegate an kai shi su ba su suka zaɓe ba. Kuma aka bi local government don baka so eh Gumbi sai ya ci gashi sai a ce koma nan sai a fishe ka sai a sa wani maimakon ka wanda ba ya so eh Gumbi. Haka kuma ko su suna so na amma sai an yi ma dongole gaba gare ka za ka yi dongole. Kaga ba ga wannan ba da buka ɗaya ba ce. To amma da bar ma Allah sai ni zo na uku ina da kuɗi 70 da wani abu wanda abin mamaki ma wai kuma sun sha mamakin da an samu kuɗi 70 da wani abu wanda kuma ni gode ma Allah hannun har karɓa ga lokacin nan. To ana nan kawai daga tunda hana samu karɓuwa ana min bi da kulli na ƙuri'a da sauransu kuma na ga na ƙetare na mirmije sun ci kuma mutane suna so in shigo takara 2023 ne a shekarar kuma ne kuma hitowa. To yanzu dai Jambuzu na APC ne, amma ka san shi in kana da niyyar ƙwarai za ka rubi kowa ne. Ni na da ina APC, ina kuma cikin APC yanzu, kuma ina ta hulɗa da APC, ina hulɗa da PDP. Domin to in dai haka na ɗan siyasa kuma wanda ya san abin da ya kamata aka ce ma siyasa ba za ka tsaya ga jam'iyyar ka ba. To me amma har yin campaign ai saboda ka samu mutane su dawo ma jam'iyyar ka ne. To ai ne zai ci to me za ka yi gaba da ɗaya APC da PDP kuma duk al'umma jagora ne kuma in ka zama gwamna duk su za ka aiki za ka musu adalci. Sai in ba adalci za ka yi ba ka ce wanga ɓangaren ka sai da ni kowa na runguma. Domin mi idan ina neman cewa nan na samu ƙuri'a a APC na takara, mandate an ban takara a APC kafin da ko mutanen PDP za su shawa da ni sun ga cewa muna mu'amala da su su jefa min ƙuri'a. In kuma na waye gari na samu kaina kila a cikin wata jam'iyya ko PDP ko wata jam'iyya ba PDP ba. Ka gane ko? Za a waye, za ga mutanen PDP za su zaɓe, mutanen APC su ma za su zaɓe ni kuma na ba APC saboda muna mu'amala da su. In ma ba APC din ba kanta ba, ba kuma PDP ba, wata jam'iyya ta na koma. Ina da mutunci da mutanen APC, ina da mutunci da mutanen PDP. Kaga kenan ni na kowa ne, ni kuma mai jama'a ne, sai kaga za a zaɓe ni kuma ga zan ci zaɓe insha Allah. Kada jarida kenan. To siyasa ubangida wadda kowa ya ji ta, bin kun bi ɗan takarar da yaron mai gida bai ganin girman ku, ganin mutuncin ku. Ai kowa ya gani Sokoto da abin da ake ciki yaron mai gida. A ga inda an kai to mutu ya jiya. Ka zaɓi mai yaron mai gida ka sha wahala don ganin girman ka, zai ga wancan da shi sa shi. Don haka in kuna cikin wahala, kuna cikin damuwa, ga abin da kamata ya yi muku, ba ya da sai ya je ya samu mai gida yi. Ra'ayin mai gidan kuma bai musu ba, to kai ba abin da son ku fahimta fa. Mai gidan naka wa ya riƙa fa. Misali, yana yiwa duk wanda aka ce mai dan yaro mai gida ne, mai gidan yayi, to me yawa mutane. To abin da kai ba kai ba yaron ka zai yi. Domin abin da ka so ya kula da su, idan ya mai abin da ka so ya biya, an sa yaro mai gida. In yaro mai gida sa matsala da mutane sai ce a ba da shi yaron bai ji magana ne, kuma shi tura shi. Don haka ina kira ga mutane su gudani siyasar mai gida ba ta kai mu ko ina, ba ta da amfani ga al'umma, ba kuma mataki ne na ci gaban al'umma ko ƙasa ko ina ne inda haka da ake yi. To al'umma kuma ni ɗan Sokoto ne kuma masu da ɗan Sokoto ne. Ai su san da an kai to sun ga waɗannan da matsala sun san su. Ai mutum mai ɗaki ya san ɗaki ne karwa. Ai duk wanda a Sokoto ya san wanda ya riƙa an ga yayi abin daidai, ya ga wanga ya riƙa kuma yayi abin sa auna shi. Shi ma wanga ya riƙa yi. Yanzu matsalar misali baka iya, kana iya auna kowa. Misali ba ni ba matsala, ni garin ba matsala ba ne. Bafara yayi sai a ga misali mi ya aikata mu jihar Sokoto. A duk muka takarda yayi shi ma sai a auna mi yawa jihar Sokoto. A yanzu mai girma gwamna wanda ke bisa yanzu sunan shekara guda da watanni, shi ma sai a auna bisa sikeli mi yawa mutanen Sokoto. In kamar su an matsala mutane suka kan su hukunci ai suka ce wani ya matsala na gare su, ko kuma wani ya kama ci gaba, ko wani kuma ya musu abin da ba su da tushe musu ya musu. Amma ni garan ban iya cewa haka nan saboda ni ma ɗan Sokoto ne, ra'ayina na garan, ni ba matsala na garan ba. Ina so na farko dai wannan tambaya na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, yana cikin ƙurjin da ke ci min tuwo a ƙwarya. Na farko ni malamin makaranta na Australian na akan malami as a teacher, Kuma na tabbata cewa duk al'ummar da ke duniyar nan ta ci gaba ne akan ilimi ne. To kowa ya san cewa ilimi ya daɓarɓare a jihar mu, kuma da abin ya samu asali ne da daɗewa na cewa ba a kula da sha'anin ilimi, kuma ko an kula ba ba shi cikakken kulawa ko kuma cikakken iko bai da komi. To ni gaskiya idan matsayina na malami zan farfaɗo da matakin ilimi a jihar Sokoto wanda insha Allah zai samu karɓuwa kuma domin mi da mataki na farko zan fara daga ward level. Matakin zan fara, zan yi kwamiti na education ko wace makaranta. To idan akwai makaranta wurin na wurin nan dan sa cewa wanda a membobi din na kwamiti na wannan makaranta. Na farko bari mu fara da taƙaice da tabbata cewa an samu wurin karatu na ƙwarai, ingantaccen karatu, saboda shi za ka fara ƙasa. Zan gina makarantun ingantattu, zan kawo kujeri ingantattu, za ce kenan a samu wurin karatu na koyarwa ingantacce, sannan biyu da kuma malamai ingantacce. Abin nuhi nan ga duk wanda ya karanta suwa a jihar Sokoto, insha Allah sai yana da NCE. This is the minimum qualification da karantar da dan kowa a jihar Sokoto, NCE. Don haka malamin da bai da NCE ya niyya ci NPC, APC, ya yi karatu ko Arabi, ya yi NCE Arabic ko kuma ya yi NCE General Studies, shi je shi wannan. Amma babu wanda zai karanta suwa, babu dalili a ce masu biyan private school ba su wuce 5% ba, a ce duk sauran 95% ɗin talakawa suna ƙauye, sannan kuma a ce a samu zaman lafiya. Haka idan ana son a samu zaman lafiya, sai an ba mutane ilimi ingantacce. Idan an samu ilimi ingantacce ne ce to shikenan zan sa kwamiti. Ba na kawo akwai malamai a ƙasa, akwai kuma wurin karatu ingantacce a ƙasa, sai in ce to shikenan. A member APC member ne wannan gari, tun da runwa cikin akwai warce. A member na PDP member ne na wannan kwamiti, akwai limamin gari, akwai kuma masu kuɗin gari guda biyu, sannan mai anguwa ko dagaci ko uban ƙasa na wannan gari shi a chairman, kuma za a ba su allowances. A tabbata ɗan kowa ya je makaranta, kowa ya karatu. Amma in yaro bai zo ba, kamar da muna primary kila ko kuna yara ne, amma waɗanda sun da yanka yaro call wanda bai nasa cewa ne sai a tura mai prefect a je a dibo gidan shi, mista bai zo makaranta ba. Haka za a yi tabbata ya zo makaranta. Akwai kuma dan ba kowane malamin makaranta suwa ba za mashin, idan cewa zai zo wannan makaranta so uku ga sati, ya zo ran Litinin, ya zo ran Laraba, ya zo kuma ranar Juma'a. A tabbatar cewa kuma malami ba a biya ne kuɗi sai an je an yi verification ga mai gari da wani kwamiti yana zuwa aiki, da kuma su a report an samu su a baza na cewa tana biya shi albashi. Kuma na biyu kenan, haka za a yi daga ward level har zuwa local government, uban ƙasa, uwayen ƙasa, haka za a yi suna cikin kwamiti, saboda bai wa yana da albashi kuma a mai voucher biyu, sai dai a mai allowances ne za a ba su da to da package na allowances. Su ma haka za a musu, member na APC, member na PDP, in kuma akwai wani party babban da ya shigo Sokoto kuma shi ma member ne, saboda ka ɗauki kowa naka ne. Ai wanda ka ba ilimin ɗan APC ne, ɗan PDP ne, ko ɗan APGA na ko PRP, to me sai ka yi adalci mana ka sa su ciki ma, saboda ƴaƴansu ne. A kuma haka da ɗauki mataki su ma ba su allowances, haka ne. Ai na kowa ne, na kowa ne, ai ni mai jama'a ne. Ai sheri ne da yaudara mutane su gane ba. Ka sa haɗa faɗa da kai ɗan APC ɗan PDP. A to lokacin da ka ba Qur'ani, ai ba abun mutane ce ba kai za ka yi gwamnatin APC ba ne ko gwamnatin PDP ba. Gwamnatin jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto an ka ce ma, kuma naka na duk gaba ɗaya. Don haka in kana son ka samu mahita duniya da lahirarka, kai adalci. Haka zan yi ni, ni na kowa ne ni. Kuma ai yaudara ne a don ɗaya ka a gane gaskiya sai a faɗa ɗan PDP da APC ana sa ai waɗanda ake yi ai yaudara, abin a yaudara ya ɗayan mutum suna karatu suka zo ka ba ɗayan talaka ƙwaya da bindiga da sauransu da adda suna kashe ƴan uwansu, kuma ka bani kana ba su gidaje, kana ba su wurin makafa na ta'addanci, ai yaudara ne. Amma mutane su sun fara ganewa, in kuma su gane ba su gane yanzu. Wanda duk ya ce ka ci ka sa ya horar da wasu assa waɗannan yaran ma tashi hankali a garin su a jihar Sokoto, to maƙiyin jihar Sokoto ne, ya kamata su ƙi su. Ya kamata ce duk wanda ya an cewa yana mu'amala da ɗan area boy, a ce wani maƙiyin jihar Sokoto ne, ka zaɓe shi. Yana so zama lafiya. Sai kuma sun cikan su kun su kuma ganin waɗanga, ai waɗanda aka ware ne waɗanga bandits ɗin ga, ai duk saka sun kwara ai. Suna an ka sa ƙwaya, waɗanga an tura musu ƙwaya, suna sun ka kuma daji suna kashe mutane. Amma ya kai musu adalci ba kai ba ta faruwa ba. Abu mai sauƙi ne, ai rashin adalci ne. Ai duk matsalar da ake ciki rashin adalci ne.
Rashin adalci ne. Idan ka yi wanga matakin ilimi, ka ba kowane gari ilimi, akwai ilimi, karatu mai kyau na arabiya da sauransu, ai ka gama komi. Akan haka ne na ce zan yi ma makarantar marayu maza da mata a sashen gabas, Central District na gabas da Central Sokoto, da makarantar marayu maza da mata. Zan yi a yamma, sashen yamma shi ma a yi makarantar mata ma waɗanda sun karsa wasu wasu gata. Ina baka labarin, ɗan jarida, idan muka shekara 10 ba a samu adalcin gwamnati, waɗanda yara ke yawo cikin gari, wanda zai yi bandits ɗin matsala. Ka fahimta ko? Wannan masifa, wannan time bomb ne, time bomb ne muke bisa yanzu. Wallahi na gana maka, waɗannan yaran ka yawo, in ka ji da mota ka sayan magi ko kuma ruwa, su bi ka da bado, Allah ba mu naira ka ba mu kaza, an ka bar su haka, an ka ba kula su, ba samu gata ba. Ina gaya maka cewa da nan zuwa shekara 10 wannan masifa ta mai sauƙi ce, sai aka kamar taimama ne. Ka yi ka san ruwa ka samu arwala ko to maka ruwa ka da ma da kai ka gudu kai sallah ka ci gaba da manga su matabi ne. To amma in ka samu gwamnati da an kai adalci, an ka ba ku hakkin su, waɗannan Fulani an ka samu ba su hakkin su, an ka samu ana akwai makaranta mai kyau, akwai hanya mai kyau, akwai lantarki, akwai abubuwa na jin daɗi, ba mu da ai mutu kuma ka ɗauki matakai wanda kamata a yi. A lokacin da zan yi hukuma, bayan kai gwadon adalci, zan hito da matakin ƙungiya a motoko, ni ma zan yi Usmaniya. Usmaniya ɗin ga ita za ta kula da sha'anin tsaro da kuma sha'anin mota. Ka gani? Eh, zan je zan kowace lokacin gama zan ɗauki mutum 200, haɗa da 'yan sankai da wasu 'yan sakai da da wasu su da 'yan menene a wannan karin, kuma a ba su mu ai office, a ba su albashi kwatankwaci irin na 'yan civil defense ko police, a ba su office da motoci da hilux da komi, kuma samu intensive training, ingantaccen horaswa irin na 'yan sanda da kuma 'yan civil defense. Sannan kuma wanda zan ba shugaban wannan Usmaniya irin a moto kuɗi nan zan ba shi, zan samu ritaya da 'yan sanda ne ko ritaya ɗan civil defense ko SS, su za su gudanar wannan. Kuma kowace lokacin gama za a yi divisional kamar command. Ga makira kaga police suna da DPO, civil defense suna da DO, mu kuma za mu yi DC. Usmaniya za mu su uniform masu kyau, za a ganta albashinsu, za ba su cikin su ma zan intelligent wanda ka kula cikin mutane. In akwai irin informant suna ba da labarin cewa wani sarki ne ko talaka ne ko wane mai kuɗi ne, shi na da alaka da yan waɗannan, za a ɗauki mataki akan shi, ko wane ne, insha Allah. Fata ta na farko, ai fata ɗin saboda ɗai in su takara yana da rawar takawa. Ce fata ta alheri na farko, zan hito da fanni da dama wadda za su taɓa rayuwar Basakkwace. Shine zan inganta ilimi, zan inganta aikin noma, zan inganta harkar tsaro, zan inganta harkar kasuwanci. Za mu zama da 'yan kasuwa da abubuwan da kamata yi. Sha'anin noma kuma zan tafi da ma'aikatan gona na zamani, ana ce mai extension worker, kowane hakimi a yi domin abubuwa ɗin in kai adalci. To ina ganin cewa insha Allah, ɗan jarida, ina ganin in dai ni mulkin jihar Sokoto, Allah bani jagorancin Sokoto, insha Allah za a yi musu adalci, kuma za a tabbata a yi gwamnati wadda za a cewa lalle za ta zama misali, abin misali da wasu jihohi. Yadda ka san muna buga misali da Zulum, to ni ma ina so in zama Zulum, amma in shi na gaba ne zan yi to da tsari wanda insha Allah ba bambancin siyasa, ba bambancin wani ko aƙida, kowa ya dama shi adalci. Ai adalci ka sa wani wanda ke jam'iyya ya dawo maka, amma ka kunta ma wanda a jam'iyyar ka ba ji daɗi ba, wanda ka hangen ai kama yanzu misali na aure, kana aure ne, amma a ji kana ta jila da iyalinka. Yanzu wata na jina ba ta jin daɗin ta dawo ta shigo gare ka ta ce kai ka aure ta aure ka, amma ai kana zaman lafiya ce ka gidan wani lafiya doki mata ne biyu ko uku, ba ta hankali, ba matsala, ba kumi, yana alici da matan su, matan ma suna hodi, makwabta na hodi. Amma yau gidan ka faɗa, gobe faɗa da waɗanga, kana caji office suna civil defense, wace yarinya da ka kai maka ba ɗaya cikin gaba hakan ba yawa. To haka ma in kana ɗan siyasa kana adalci, wani wanda a APC kana PDP zai maka, in kana kuma PDP kana adalci, wanda ɗan PDP da kuma da wani jam'iyya ma zai da maka. Ai duk matsalar adalci ne. Amma ni fata ne ka ne fata da Sokoto da ƙarshe, ina son mutum su yi nazari ne, su san waye shugaban su. Yadda ka san inda ka bar ɗanka aure, ka san waye da aure ɗanka ne. Ai musulunci ya sharanta ma hanyoyin ƙa'idodin aure. Ƙa'idodin shi ne mutum na da addini, shi na da halin ƙwarai, ɗabi'unsu na ƙwarai ne, kuma yana ci suwa, yana da abin da zai ci shi ta. Ai ba ce sai ka ba minista ba ko kuma kwamishina ko gwamnati ɗaya ka ba, bai cikin sharuɗan aure. Saboda wannan abu ne na Allah ne. Amma waɗanda ka ba mutum su a primary conditions, Da ya kamata ka ba ka biɗa ga ɗiyarka. To haka na ya zama wajibi ga Sokotawa ko kuma kowane gari ne wanda aka ce shugaba, a san wani shugaba. Shugaba ka tabbata cewa yana da ƙa'idodi, shi yana son talakawa, shi na tausayin talakawa, shi na tsoron Allah, shi na kwatanta gaskiya. To idan waɗanda Sokotawa sun kai wannan, ina magana ni akan Sokotawa, wata alheri kawai Sokoto, to su bi cikin 'yan takara mutumin kirki su bara. Ni kaina da ni hito, a gani ni ina take na nawa da nake yi, uban marayu, ino talakawa, halin mutum jarin shi, ai mutum shi ka sai da kai shi. Kuma Allah, idan kana da kyakkyawan niyya ga mutane, Allah zai bayyana ka a ci na ƙwarai ne, ko ina ka tiyar na ƙwarai ne. Haka mutum mugu ne, ko ina tiyar mugu ne. To yanzu mutum na Sokoto suna gane cewa ga wanga mugu ga na ƙwarai, ya rage gare su, su aka su adalci, su zaɓi mutane kirki. Ni Abubakar Abdullahi Gumbi, idan Allah lissa an ka lissa da cikin mutanen kirki, sai su zaɓe ni. In kuma wani mai kirki ya fi ni ma, tunda kowa wanda zai samu da fi shi. In a samu wanda ya hi ni kuma ni ma zan bi shi, tunda muna da ma'ana guda, mu aƙida guda, son Sokoto a zuciyarmu. Ni ma sai in bashi, ba da dukiya da ƙarfi na da komai bashi shi gaba. Saboda an sai amra sun yi ni, kuma ni ma na san na yi ni. Ai kamar wurin wasa ne, kai da haɗa ka da wani mai ƙarfi ka san ya hi ka. To ai ni ma kaina yan haɗa halaye ta so mata bai ba ƙarfin jiki ba. Ɗabi'u ya son Sokoto, ya ɗauki matasa aiki, ya taimaki addini, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki mutane garin al'ummar su. Kaga shi kenan suna ƙwarai ne. Ai ana gane wani ƙwarai ga ma cewa na gaya maka. Misali yanzu ni garinmu duk lokacin tarihin siyasa ban taɓa faɗuwa garinmu ba. Lokacin 2003 muna da lokacin muna da kansala 244. Gumbi lokacin na PDP 2003 mu ɗaya da kansala na PDP duk a jihar Sokoto. Saboda mi? Saboda ina da mutane lafiya. Ina son siyasa ne kuma ina son a taimaka talaka, ina son talaka, ina son talaka. Shi yasa duk kawai ba za a kashe ni. Lokacin nan kuma masu zuwa sun zo su kashe ni suna nan da ransu, sun kai ruwan kuɗi ban da ni kuɗi, amma mu'amala ta da kyakkyawan aiki na sun kai da ni cikin kansala ni ɗai a jihar Sokoto fa, a PDP wa. To ko ga ranka yadda baya da yawan gaba muna da ruwa 17 a Gumbi ward jigawar ba wadda PDP ta ci. Ba wadda ci. Kaga kenan a san mutumin kirki, an sani mutanen kirki. Naka ku kuna taya ku wayar da mutane talaka kansu, kuma kuna rawar da ku taka yan jarida na cewa a zaɓi mutanen kirki. Idan ya samu mutanen kirki, to mutumin kirki zai adalci. Mutumin kirki yana tsoron Allah, shi na tausayin talakawa, shi na son mutane su ilimi, ɗayan su ka ilimi. Amma duk wanda ka son ya ci gaba ya gudani, wallahi area boy, duk wanda ya to da area boy ya ba su mashin ko mota, wallahi taimakin su ne. Kuma ya kamata ku yi musu addu'a a masallaci da wuri ko ina cewa wanga ne sun ɓanna yaran mu, mu ci kada mu ce mu bala'i, Allah ya muna maganin shi.